Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna kuma ma dai game da yaƙin Sudan. Yaƙin dai baya ga kashe dubunnan mutane gami da raba miliyoyin mutane da gidajensu. A shirye-shiryen da suka gabata na biyun ƙarshe da na ƙarshe duka mun ambaci yadda zarge-zarge suke ƙarfi akan wasu ƙasashen duniya da cewa suna da hannu a cikin damalmala rikicin Sudan kuma da rura wutar yaƙin gami da ƙin yadda yaƙi ya ƙare saboda buƙatunsu na kan kansu. Daga cikin ƙasashen da aka zarga akwai ƙasar Iran, kamar da Amurka ta ce akwai jami'anta ko jami'an sa ido akan jiragen da ke sauka tsakanin Sudan, daga ainihin Sudan zuwa Iran, yanda jami'an leƙen asirinta suka sa ido akan, suka zargi cewa akwai makamai da ake safara da Iran ɗin zuwa gwamnatin Sudan. Kamar da aka zargi wato su kansu Addamu Sari'a, 'yan taimakon gaggawa, su kansu an zargi cewa ainihin haɗaɗɗiyar daular Larabawa tana taimaka musu da miyagun makamai. Duka waɗannan bayanai sun riga sun gabata. To yau kuma za mu tattauna game da yanda ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandojin RSF mai suna Abu Akla Kikel, wanda kwamanda ne da ya buwayi wato sojojin Sudan ya hana su sakat. A ƙarshe dai ya canza sheƙa daga ƙarƙashin ƙungiyar Addamu Sari'a ya tafi ya haɗe da ainihin sojojin Sudan, wanda hakan ya ɗauki hankali ya kuma janyo cece-kuce mai girma. Haka zalika za mu tattauna game da wasu 'yan nasarori waɗanda wato sojojin Sudan da su kansu Addamu Sari'a kowannen su yake kirarin ya samu a cikin wannan yaƙi. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu a taƙaice insha Allahu ta'ala. Wani takaitaccen bidiyo da ya bayyana ya ɗauki hankali, wanda a cikinsa aka ga Abu Akla Kikel, wanda shine babban kwamanda da ke jagorantar rundunar tawaye a yankin jihar Al Jazeera ko a gabashin jihar Al Jazeera, wanda ya hana wato sojojin Sudan sakat a wannan jiha gabaki ɗaya. Sojojin Sudan sun yi ƙoƙarin wato sake ƙwato wannan yanki, wannan jiha da 'yan tawaye suka mamaye, musamman gabashin jihar. To Kikel shine ya hana su wato ci gaba da mamayar wannan jiha, balle su saci nasarar ƙwato ta. To da ƙarshe Kikel ɗin ya tuba, ya ajiye makamansa, inda ya je ya miƙa makamansa ga ainihin wato sojojin Sudan da ainihin sojojin da ke ƙarƙashin sa, ma'ana sauran sojojin tawaye da suke masa mubaya'a, suke tafiya bisa umarninsa, su ma sun yi tawaye tare da shi, sun yi canjin sheƙa, sun koma ƙarƙashin gwamnatin Sudan tare da miƙa makamansu ga gwamnati. Wannan bidiyo da ya bayyana ya ɗauki hankali ya kuma janyo cece-kuce. A cewar sojojin na Sudan, daga yanzu abin da ya sama, Abu Aqla zai ci gaba da yaƙi tare da su, ma'ana zai ci gaba da yaƙar ɓangaren RSF gidan da ya fito, bayan kasancewar a da ya kasance yana aiki ne tare da 'yan tawaye, yana yaƙar sojoji. Allah kaɗai ya san irin abubuwan da ya aikata a lokacin da yake tare da 'yan tawaye na kashe sojojin Sudan tare da yin ɓanna a ban ƙasa. Kamar da na gaya muku, ɓangaren RSF ana zargin su sosai da yin ayyukan ta'addanci, rusa gidajen mutane ba da haƙƙi ba, da kwashe dukiyar talakawa, gami da kashe hatta fararen hula, har ma ana zargin su da yi wa mata fyaɗe. To ƙarshe duk bayan waccan jarima da ya aikata, ya canza shiga ya koma ƙarƙashin wato gwamnatin Sudan, kuma gwamnatin Sudan ɗin ta karɓe shi hannu biyu. Bayan miƙa makamansa dai ga gwamnati, ya dawo ƙarƙashin sojojinta, ya ainihin kira dukkan wasu sojoji na tawaye da su zo su haɗe da shi.
Su zo su haɗe da shi, duk wanda yake da sha'awa zai lamunce masa ya zo gwamnati ta sulhu da shi, ya ajiye makamansa, ya koma ya ci gaba da taimaka mata. Wannan shine matakin da shi Abu Aqla Kikel ya ɗauka bayan tsawon lokaci ana fafatawa da shi a filin daga, wanda wannan yana ba da hoton abin da aka faɗi a baya cewa an karya sojojin tawaye a Sudan. Kamar da gwamnatin Sudan ɗin ta yi ikirarin cewa nan da ɗan wani lokaci za ta ga bayan 'yan tawaye, ba shakka fitar Kikel daga filin daga ko canjin sheƙa daga ɓangaren RSF ya koma ɓangaren sojojin Sudan, wannan ba ƙaramar bulala ba ce ga 'yan tawaye, kuma nasara ce mai girma ga gwamnatin Sudan, wanda hakan yake ishara da cewa za su iya cin nasara, domin kuwa gashi ya dawo, bayan ya dawo yana yin da'awa. Shi dama kullum duk mutumin da zai bar wata tafiya, to fa idan zai yana da tasiri sosai wajen gayyato sauran abokan tafiyarsa. Yanzu ma gashi bai zo ba sai da rundunar da ke ƙarƙashin sa, sannan yana ci gaba da kiran sauran. Ba mamaki a samu kwamandoji irin sa sun haɗe da shi saboda tasirin sa, kasancewar shi jagora ne, suna ganin kamar duk ƙarfin da yake da shi da irin tasirin da yake da shi, tunda har ya miƙa wuya, to ko dai ya gane kuskuren da tafiyarsa take a kai, ko kuma ya ga uwar bari ne. Duka dai komawarsa ya haɗe da sojojin Sudan baya rasa alaƙa da tayi da zai ke samu daga ɓangaren su sojojin Sudan ɗin na ya haɗe da su, musamman kasancewar ya gagare su. To kaga buƙatun da suka biya masa ko suka bijiro masa, aka yi samu yarjejeniya kamar da aka ce zama aka yi sulhu, to su ma sauran yana iya tallata musu su amince a biya musu buƙatunsu, wanda waɗannan buƙatun da yawa ba sa wuce buƙatu na ɗan adam nashi na kan kansa. To kaga yana iya farɗo wasu da dama, wanda hakan karaya ce ga sojojin tawaye. Sai dai abin tambayar a nan shine, ta yaya yaƙi da su zai kasance ya ci gaba da aiki tare da su bayan da yana yaƙar su? Idan daga ɓangaren sojojin Sudan akwai waɗanda ya kakkashe musu abokai, akwai wanda suka ƙullace shi, yaya tafiyar tasu za ta zama? Ba zai iya fuskantar zagon ƙasa daga cikin gida ba, ba ma zai iya fuskantar kisan gilla ba, wani wala Allah wani shi ya kashe abokinsa a masa kisan bazata a ɗauka cewa filin daga ya mutu. Haka zalika daga ɓangaren 'yan tawaye, fitar Abu Aqla ya koma ɓangaren sojin Sudan zai sa su ƙyale shi, ba za su riƙa bibiyarsa ba, kasancewar zai riƙa fitar da bayanan sirrin su, domin duk wani sirri da wata badakala ta 'yan tawaye yana da masaniya game da ita. Kaga yanzu sojojin Sudan sun samu damar da za su naɗi bayanan sirri daga wajensa, zai san dukkan makwanta da sansanoni na sojin su da makamansu da inda suke karɓo tallafi da shirye-shiryen su, da wanda in an kashe za a karya lagon tafiyar, da wanda kashe shi ma ba shi da tasiri. Dukkan wani abu da zai iya kaiwa ga karya 'yan tawaye yana da masaniya game da shi a matsayinsa na wanda ya ɗauki lokaci suna tare tun daga fara wannan yaƙi. Ba shakka wannan wato wata dama ce babba wato sojojin su na suka samu, ko babbar bulala ce ga 'yan tawaye. Kuma daga yanzu abin da ya sama, 'yan tawaye ɗin za su nema kansu mafita na su ga sun kuɓuta daga sharrinsa ta hanyar kashe shi. Da haka ina ji a jikina hare-haren 'yan tawaye zai yi ƙarfi sosai akan duk inda suka san Abu Aqla yake. Ƙarshen al'amari suna iya nasarar kashe shi, ko kuma a'a ta dalilin kuma su haɗe da gwamnati, wannan zai iya ba da lago dama dandanan a ga bayansu. Da haka gwamnatin Sudan abin da take kirari na ta kusancin nasara kan 'yan tawaye, alamu sun nuna haka. Muhimmin abu na gaba shine halin da ake ciki a wannan yaƙi. Ana ci gaba da yin gumurzu a sassan da muka ambata a birnin Khartoum, Umm Durman da Khartoum Bahari da birnin Janina da sauran birane wanda ake musayar wuta tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. A halin da ake cikin yanzu, sojojin Sudan sun ƙara ɗaukar zafi, suna ƙoƙarin sake ƙwace iko da babban birnin ƙasar, birnin Khartoum, wanda 'yan tawaye suka ƙwace a watannin da suka gabata. Sun yi yunƙurin tsallaka wasu gadoji inda suka yi kirarin cewa sun kutsa cikin Khartoum ɗin da yankin Bahari da wasu sassa na birnin, kuma suna ci gaba da musayar wuta da sojojin tawaye, kuma suna yin galaba a kansu. Sai dai 'yan tawayen sun fitar da sanarwar cewa ba haka ba ne ba, sun yi kirarin cewa sojoji sun yi ƙoƙarin kutsowa a yankunan da suke a cikin Khartoum domin su ƙwace iko da birnin, amma ba su yi nasara ba, sun ci nasarar mayar da su. Menene hakikanin gaskiya? Ba abin da zai tabbatar da me gaskiya game da wannan abu da ake faɗi sai rahotannin da suka bayyana daga baya. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki a Sudan. Sudan ɗin da take cike da aminci, take cike da zaman lafiya, wacce daga ƙasashe da yawa na Afirka har ma da wasu ƙasashen na Asiya ake kutsowa a shigo cikin ta ayi karatu, ayi ilimi, ayi kasuwanci, 'yan kasuwa masu sufuri su shigo su fita. Ƙasa ce da Allah ya mata albarka. Yayin da makiya daga cikin Turawa suka sa mata ido, sai da suka maida ita yadda kuka gani. Suka karya lagon tsaron ƙasar, suka haddasa fitina a ƙasar, suka raba kan 'yan ƙasar, suka ƙulla yaƙin basasar da gashi ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Domin yanzu ita kanta gwamnati kirarin da take na cewa ta kusan ganin bayan su, babu wanda yake da tabbas ɗin ta kusa ganin bayan nasu, domin suna iya ƙara ƙarfi, suna iya shigowa da sabbin makamai, suna iya ƙara samun tallafi daga waɗanda suke tallafa musu daga waje. Duka wannan a shirin ƙasashen yamma na su ga bayan kowace ƙasa mai tattalin arziki, su ga sun jefa ta cikin matsala, ko dai tsadar rayuwa domin biya musu buƙatunsu, ko kuma ƙirƙiro wani yaƙi wanda 'yan ƙasa za su yi ta fama da shi, wanda ƙarshe dai dole za a riƙa siyan makamai a wajensu, dole za a ba su damar shigowa cikin ƙasar ko dai da nufin kawo agaji.
Ko da nufin kwantar da tarzoma, ƙarshe su riƙa kwashe tattalin arzikin ƙasar suna kaiwa cikin ƙasar su. Da haka idan aka tsaya aka yi tunani a hankalce, waɗanda suka hana duniya ta zauna lafiya mutane ne sanannu, abin takaici kuma ana musu biyayya, duniya tana girmama su, ana kallon su a matsayin su ne alƙalan duniya, su ne jami'an tsaron duniya, bayan kuma su ne ke haddasa kowace irin fitina a duniya. Ba abin da ya kamaci al'umma irin addu'a. Allah subhanahu wataala shi san inda zai bullo musu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.